Waƙen nasiha cikin wa'azi da faɗakarwa. Nasiha zan yi ya ku ‘yan uwana akan halin ƙasarmu da ke gudana. Ku bi ni ciki ku sa kunnen basira da Hausa daki daki na so na zana. Ranar wanka fa babu batu na ɓuya ga cibi gaskiya tilas a tona. Kowa dai yau ƙasar nan ba sukuni saboda matsi da ƙunci masu ƙuna. Musibu ga rashin halin aminci a birni ko a ƙauye har da gona. Bare jeji da ya zama mafaka ce ta 'yan iska da dukkan masu ɓarna. Yau ba manya da mata ko kwatsoffi, batun ƙuncin talauci ba ƙanana. Kowa a jikinsa ke ji babu sauƙi, rana zafi cikin inuwa da ƙuna. Har mai hali a kullum ba shi bacci cikin nutsuwa saboda rashin amana. Batu na kisa ruwan dare ya zamo shi da satar ɗan adam ga yaɗa ɓarna. Kafafen yaɗa shirme sun yawaita da mata an maye su kamar ashana. Suna ƙone ta tarbiyyar garinmu da al'adu kunya ba su nuna. Koko kaga jahili tammi daƙiƙi yana magana ana bunsa da sauna. Shi ko mai hankalin da yake nasiha ana ƙinsa wuri nai ba a zauna. Sannan ga malamai su ma da nasu laifin domin kwa ba sauke amana. Musamman malaman fada magadan abin duniya burinsu kawai su shana. Karan kamo buƙatu sun kamaida addini ba su tsoron mai wakana. Sun sa mabiya a ruɗu ko a yaushe cikin ɓarna dokinsu yake su kwana. Da labarai na ƙarya ko nishaɗi da wargi kan manabir ke gudana. Masallatai a yau ko shaguna ne na neman 'yan sulalla ba lumana. Jagorori na al'amarin ƙasarmu a zalunci da ɓarna suka kwana. San ba su da tausayi tamkar ya dutse zukatansu wajen tsauri a ɓarna. Kowa ofis yake hidima gare shi, ba wai shi ne yake hidimar ku auna. Duk alkhairan ƙasar sun wawashe su, su dai kansu kawai ga ciki su danna. Shi ma talaka akwai laifi gare shi, ba zan ɓoye ba ya ku ‘yan uwana. Idan ɓera da sata daddawa ma da warin takarin magana nufina. Batun ƙyashi da son kanmu akwai shi, haɗin kai yayi ƙaranci ba amana. Sannan ba tausayi jin kai tsakani, ina ‘yan kasuwa kuma tso wajena. Farashi ya zama tsuntsu a tashi, a kullum bai zama a cikin makwana. Haƙoƙin Khaliƙi har ma na bayi, an tozarta kuyo nazarin batuna. Addini ya zamo zance na baki, a aiki babu shi sai yin gunana. Ina mafita gare muku ba ni amsa, domin kowa biɗarta yake ya jona. Ta inda ake hawa nan za a sauka, mu koma baya don gano wa juna. A dacen babu wannan sai aminci da addini yake iko da rauna. San ba mafita a hannun 'yan siyasa, mu bar shanin su dangi ikhwana. Mu yo nazari fa addininmu shine zai zama mafita wajen kauce wa ɓarna. Umarni ko hanin Allah mu lura, mu bar ruɗu da wasa duk mu daina. Haɗin kai wajibi ne kar mu bar shi, mu bar rikicin ƙabila ‘yan uwana. Mu bar bin nafsu ko shaiɗan rajimu, mu taimaki kanmu kar mu guje wa juna. Zumunci kar mu yanke shi mu dage, mu yo nazari ga kanmu cikin shu'una. Mu bar tsari na Turawa a mulki, musamman fitar mu Allah ne ya nuna.
Kitabullahi wal itirafa su ne wasiyar nan ta manzo ɗan Amina. Idan mun bi su mun kauce wa ruɗu a nan duniya da ranar nan ta ƙuna. Ga mujtahidai faƙihai masu girma, mu bi su da kyau domin samun hanana. Umarni ne na ƙa'imu Ali Yasin da rattaba hannuwansa yo bayana. Nizamin nan na bin fuqaha wilaya, idan muka bi shi tabbas za mu shana. To addini shi ne mafita gare mu da umarni na Rabbil alamina. Mu tashi mu nemi yancinmu da gaske, mu bar tsoro da raki kar mu zauna. Domin yanci rago baya biɗar shi, ta yaya za mu miƙa wuya ga sauna? A ya Allah, ku ba mu dubin sabati akan hanyar ga kar mu gaza mu daina. Salatai ba iyaka kai ta yin su ga annabi ɗaha khairul mursalina da ahlul baiti yan gata abun bi, duk sanda mutum ya miƙo ko ya zauna. A nan ne na yi nufin zan sanya aya cikin nazimin ga yaku masu bina. Nasiha ce da zikira na gare mu, wa zikira tanfa'an gun muminina. Wal hikimatu dalatul mu'min take ai ka gyara bai zamo sakko na ɗana. Ga baitocin ta 56 kai hadiya ce ga mu ya ‘yan uwana, hadiya ce ga mu ya ‘yan uwana, hadiya ce ga mu ya ‘yan uwana. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi tayyibin tahirin.